Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda a hankali ta juyar da kanta zuwa bayanta. Wani irin daram ƙirjinta ya buga, dama shi ne a cikin motar nan? To amma dai ta san ba shi ya ce ta shigo ba, don a tunaninta hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Nutsuwa ta yi sosai yayin da wannan yanayin da take kasancewa a cikinsa duk lokacin da suka yi kusanci da juna ya shiga mamayarta. Ƙirjinta bugawa yake duk sakan da minti, fatanta kawai Allah ya kai su lafiya. Suna ƙarasowa ta fita da gudu kamar walƙiya haka ta ɓace wa idanunsu. Yahaya kasa daurewa ya sai da ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Kai, wannan yarinya akwai zabuwa. Ga yadda ta kwasa a guje kamar an ce za a sace ta." Shiru ya yi saboda kallon takaicin da ya ga ogan nasa na bin sa da shi, da sauri ya ɗauko jakarsa ya bi bayansa da ita. Dije kuwa kasuwa ta wuce ta yi siyayyarta, kana ta wuce gida yayin da zuciyarta ta samu nutsuwa. Damuwarta cikin kaso 100 ta ji sauƙin kaso 20 a ciki. Don haka lafiya ƙalau ta koma gida ba tare da tunanin wani abu ba. Tana shiga falon da sauran gudunta, Inno da ke zaune ita da Najib wanda yake dakon dawowar Bintu. Ta ce, "Bintu, lafiyarki kuwa?" Ɗan tura bakinta ta yi kafin ta ce wani abu ya ta ce wani abu ya shigo falon. Kafin ta ce wani abu ya shigo falon cikin sallama Inno ta ce, "Au, ko dai tare kuke ne?" Bintu cikin ƙunƙuni ta ce da Inno, "A'a, daga gate suka ɗauko ni." Inno ta ce, "Ashe taimakon ki aka yi amma kike wannan shegen abun." Ta gefenta ya shige ba tare da ya tanka ba. Tana ganin ya wuce ta dubi Inno cikin ɗan shagwaɓe fuska ta ce, "Allah kuwa Inno, tsoro yake bani. Shi ba shi da aiki sai ba wa mutane tsoro." Inno ta ce, "Ikon Allah. Dama mutum yana ba wa mutum tsoro." A to Inno, shi dai kam yana bayarwa. Ta faɗa tana shigewa ɗakinta. Daga Inno har Najib dariyar wautar Bintu suka yi. Yana shiga bedroom ɗinsa kai tsaye ya wuce toilet bayan ya ajiye jakar shi. Ya ɗan jima kana ya fito ya shirya cikin gaggawa saboda kiran sallar la'asar da ake yi. Fes ya fito cikin shigarsa ta yau da kullum, wato ƙananun kaya. Sai ƙamshinsa da ya game ɗakin gaba ɗaya. Yana fitowa ya wuce part ɗin Alhaji Baba. Don ya san yana can yana jiransa don zuwa masallaci. Don tun da ya fara zaman gidan kwana 2 suka koma tafiya tare kamar yadda suke yi da asuba. Amma yanzu ba Alhaji Baban ne yake zuwa ba, shi yake zuwa su tafi tare. Wanda da ƙyar da lallashi Alhaji Baban ya yarda da haka. To fa yau dai kasuwar estate ce take ci, don kuwa kowa da baya gida ya dawo, yaran masu gida, 'yan makaranta duk sun dawo. Ɗan gidan Alhaji Mansur Sayyid da yaran Baba Ali guda biyu Sadiq da Lamin duk a yau suka dawo ƙasarsu. Cikin gidansu kuma ahalin Alhaji Balarabe. Sai mata da suka dawo daga BUK Kano, Taufiƙa da Siddiƙa 'ya'yan Sadiya, kasancewar ita ba a Najeriya ta yi aure ba, tana can ƙasar Cameroon. Jikokin Inno kenan, kuma duk a sashen Inno za su zauna. Dama sun ce idan suka gama karatu ba za su koma Cameroon ba. Don haka sai da Bintu ta yi gyaran ɗakinsu. A yayin da su kuma samarin suke ɓangaren su daban, a yanzun dai samarin gidan sun kai su shida, sai 'yan mata guda bakwai wanda suke rayuwa a cikin estate. Alhaji Baba ya aurar da jikoki kusan 15 maza da mata. Ba iyakacin na gabansa ba kawai, har na sauran garuruwa. Rahima da Amna su ma sun dawo, ita kuwa Hauwa'u dama tun da Abdallah ya dawo estate ta daina zuwa ko'ina. A wannan rana Bintu ta aikatu iya aikatuwa, shi kuwa girkin Oga Abdallah dama babu ɗaga ƙafa. Ba ita ta samu zama ba sai ƙarfe 9 na dare yayin da jikinta yake a sanyaye saboda yadda 'yan matan suka dinga kyararta da nuna mata asalin matsayinta. Ta fuskanci Taufiƙa da Siddiƙa suna da matuƙar jin kai da ɗagawa, yayin da Farida take da mugun wulaƙanci kuma a kwanta da baƙar magana. Ita ce auta a gurin babanta Alhaji Habib, kuma a cikin 'ya'yan da ya haifa duka mata ita kaɗai ce bai aurar ba. Rahima da Amma su kaɗai ne suke wa Bintu kallon mutum.
Washegarin dawowarsu Bintu tana kicin tana ta sauri ta haɗa wa Oga Abdallah kayan karin kumallo saboda yau ta so ta ɗan makara kasancewar gajiyar da ta tara a jiya. Siddiƙa ce ta shigo cikin kicin ɗin tana mutsutsuka ido, alamu dai ya nuna yanzun ta tashi daga bacci. A lokacin kuma Bintu ta gama haɗa komai tana shirin fara ɗauka don kaiwa ta jera masa a falonsa. Duban ta Siddiƙa ta yi tana wani yatsuna fuska kamar ta ga kashi ta ce, "Ke ba ni break ɗin nan, da yunwa na tashi safiyar yau." Cikin nutsuwa Bintu ta ce, "Ai na Oga Abdallah ne kuma ba a haɗa masa abinci da kowa, shi kaɗai nake wa. Ki bari na kai masa sai na zo yanzu na haɗa muku wani." Tun da Bintu ta fara magana take binta da wani matsiyacin kallo irin na ke ɗin wace ce. Don haka ba ta bari Bintu ta haɗiye miyau ba ta fara sauke mata kwandon rashin mutunci. Cikin ƙasƙanci ta ce, "Ke ɗin wace ce kuma 'yar gidan uban wace da har za ki hana ni abin da ya kasance ikona?" Ta daka mata wata gigitacciyar tsawa, mutuniyar tuni ta gigice jikinta ya shiga rawa. Bintu inda akwai abin da ta tsana a rayuwarta to bai wuce tsawa ba, babu abin da ke saurin ruɗa ta kamar tsawa. Shi ya sa take da matuƙar jin tsoron ruwan sama. Kafin wani saƙon hawaye sun fara mata ambaliya. Ganin haka ne ya sa Siddiƙa ta yi saurin ƙwace tiren hannunta tana ci gaba da watsa mata banzan kallo. Cikin tsoro biyu da ya haɗar mata ta ce, "Don Allah kar ki tafi da shi. Kar ki tafi da shi duka, ki ɗiba iya wanda zai miki, wallahi shi ma." Ba ta ƙarasa ba ta ci tas an wanke mata kyakkyawar fuskarta da mari. Rintse idanunta ta yi kana ta buɗe su a hankali saboda nauyin da suka yi mata. Taufiƙa ce ta yi mata wannan marin tana tsaye a gabanta tana mata kallon gargaɗi ta ce, "Ke har kin isa ‘ya'yan masu gida su buƙaci abu ki hana su, ke ɗin wace ce? Idan kika yi wasa sai na lalata wannan banzar fuskar taki. Idan ba ki sani ba to yau ki sani mu ba a taka mu ko a makaranta. Abin da muka ga dama muke yi bare kuma a cikin gidanmu." Kallon Siddiƙa ta yi ta ce, "Maza kwaso mana break ɗin duka, bari na yi wa Farida waya da Hauwa'u su zo mu karya a nan." Siddiƙa ta ba ta hannu suka tafa kana suka kwashe komai suka yi waje da su. Durƙushewa Bintu ta yi a wajen ta saki kuka mai ban tausayi. Ta yaya a cikin ɗan lokacin da Oga Abdallah yake ba ta ta kammala masa break za ta yi ƙoƙarin sake haɗa wani? Yau kunun gyaɗa ta yi masa da farfesun kan saniya sai ƙosai da ta yi masa wanda ya ji attarugu da albasa da ƙwai. Sai ruwan Lipton da ta haɗa masa da kayan ƙamshi. Ko ita ɗin inji ce ai dole ta ɓata lokaci. Sauri ta yi ta miƙe don fara sarrafa kayan. Wake ta kuma ɗebowa ta gyara ta zube a blender kana ta ɗauko gyaɗa ta ɗora a kan gas. Shi ko Abdallah tun da ya ga ya gama shirinsa ba a kawo break ba ya samu guri ya zauna yana ci gaba da aikinsa a laptop. Wani irin yunwa ya ji na nuƙurƙusar hanjinsa, don haka ya miƙe ya fito falon Indo. Ko da zai ci karo da dalilin da ya hana ta kawo masa break bayan ya ga alamun ta gyara ko'ina na falon da ɗakin bayan dawowarsa daga motsa jiki. Zama ya yi yana fuskantar ƙofar kicin ɗin, saura ƙiris ta kammala komai. Su Taufiƙa suka dawo kicin ɗin hannayensu ɗauke da kwanukan abincin. Saurin karɓar kwanukan ta yi don har da su a fargabarta tunda a cikin saitin kayan Abdallah suke. Taufiƙa ce ta ce, "Yauwa kin ga Farida, ba sai mun jira ba ma tunda ta kusa kammala wannan. Sai kawai mu je mu ɗora da su." Wani irin zaro ido Bintu ta yi yayin da zuciyarta ke wani irin bugu da sauri da sauri. Ta sa hannu ta dafe ƙirjinta. Cikin tashin hankalin abin da suke son jawo mata ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, wallahi idan na kai masa zan yi muku wani irinsa. Amma don Allah na roƙe ku kar ku taɓa abincin nan." Farida ta yi mata wani kallon sama da ƙasa sannan ta ce, "Ke ‘yar kwaɗayayyu, ai taki ta ƙare tun da iyayenki ba su da zuciya suka turo ki aikatau, to dole ki shaƙi takaicinmu, don haka ba ki isa ki hana mu ɗaukar abincin nan a karo na biyu ba. Shi wanda za ki ba wa kwartonki ne da jikinki yake rawa don za mu ci abincinsa? To daga yau ya daina ba ki abin da yake ba ki in ba ki ba shi ba." Gaba ɗaya suka sheƙe da dariyar mugunta gami da tafawa. Siddiƙa ta ce, "Gaskiyarki fa sista, zancen nan haka yake babu kuskure a cikinsa." Wani irin rintse idanu Bintu ta yi tana jin a rayuwarta ba a taɓa ci mata mutunci kamar haka ba. Yau ita ake wa ƙazafi mafi muni a rayuwa. Duk wata kamilalliyar mace. Fuskarta ta yi jawur saboda baƙin ciki da kuma wata azababbiyar tsana da ta taho tun daga ƙasan zuciyarta. Ta Ta fararen idanunta sun juye sun koma wata kala, numfashinta da ƙyar yake fita saboda azabtar ɓacin rai. Kafin ta ankara sun fara ɗaukar filas ɗin kunun gyaɗa. Farida ta ce, "Bari na kai wa Inno nata, kar a yi babu ita. Ana nan ana wadaƙa da hatsinta za a kai wa kwarto." Wani irin azababben mari mai matuƙar ƙuna da zafi ta ji an ɗauke ta da shi. Kafin ta dawo hayyacinta ta fahimci wanda ya yi mata marin. An kuma sharara mata wani wanda har sai da numfashinta ya ɗauke tare da ambaliyar jini ta hanci da baki. Bintu da kanta ke sunkuye tana wani irin kuka mai sosa zuciya. Ta yi saurin ɗago kanta tare da zuba masa ido cike da tsananin mamaki da kuma tsoron hukuncinsa a kanta. Siddiƙa da Taufiƙa kuwa daskarewa suka yi a tsaye tare da zuba ma sabuwar halittar da suke gani ido. Wanda take suka manta da abin da suke yi, hatta marin da aka sharara wa Farida ba shi ne a gabansu ba. Kallon da ya shiga yi musu shi ya sa su kusan sakin fitsari a tsaye. Siddiƙa saboda tsananin fargaba, ganin yadda ya hukunta su da idanunsa masu tsananin kaifi ya sa ta zame ƙasa da bas ta zauna jikinta na karkarwa. Cikin takunsa na isa da ƙasaita yake takowa gabansu, yayin da takun yake ba da wani ɗan sauti wanda ke nuni da zuwan cikakken namiji. Wata irin tsayuwa ya yi a gabansu yayin da suke jin tamkar zuciyoyinsu za su faɗo ƙirjinsu saboda tsananin tashin hankali. Bintu ma da ba wajenta ya tsaya ba, jikinta karkarwa yake yi tamkar mazari. Tsananin kyansa da kwarjini da tarin ilhama da ƙasaitarsa da kuma shu'uman idanuwansa suka haɗu suka ƙara firgita zuciyoyinsu da gangar jikinsu. Farida kuwa tunda ta ƙame ba ta ƙara motsi ba, don har yanzu ba ta dawo daga suman ido biyun da ta tafi ba. Jin sautin kamulalliyar muryarsa mai cike da wani irin maganaɗisu shi ya dawo da su daga suman wucin gadin da suka yi, ya ce, "Zo nan." Kallon juna suka shiga yi don ba su fahimci wanda yake kira a cikinsu ba. Sai da ya juya ya buga mata tsawa kana ta fahimci da ita yake. Cikin ɗaga sauti ya ce, "Ba da ke nake magana ba?" Bintu ta kuma rikicewa har ta rasa abin da ya kamata ta yi, wani ƙaƙƙarfan tsaki ya saki yana mai sheƙa mata wata muguwar harara wadda ta kaɗa 'yan hanjinta saboda rikicewa har ba ta san lokacin da ta ganta a kusa da shi ba, wanda har sai da hakan ya haifar mata da wata mummunar faɗuwar gaba. Rintse idanunta ta yi tana shirin ta ji wani tana jira ta ji ta a ƙasa, shirin da ta ji bata kai ga kaiwa ƙasa ba da kuma wani masifaffen ƙamshi mai kassara gaɓoɓi da jinta a cikin wani yalwataccen ƙirji tamkar fadama shi ya sa ta buɗe firgitattun idanunta masu matuƙar sheƙi da wani irin maganaɗisu. Ai kuwa tana haɗa ido da shi ta kuma zaro su tamkar za su faɗo ƙasa. Tamke fuskarsa ya kuma yi, ganin haka ya sa da wani irin sauri ta zame daga jikinsa. Kana cikin rawar murya da ƙin'ina ta ce, "Ka yi haƙuri." Banza ya mata tare da maida dubansa kan su Taufiƙa, kana cikin gajiyawa da wannan maganar da suka saka shi ya ce, "Ki mare su." Da sauri ta dube shi cikin nuna kanta da rawar murya ta ce, "Wai ni kake nufi na mare su? Ko ba za ki yi ba?" Ya faɗa yana tsatstsare ta da eyes ɗinsa. Girgiza kanta ta yi ta juya tana fuskantar su. Tana tunanin wannan shi ne abin da za ta yi musu ta fanshe baƙin cikin da suka jefa ta. Yadda suke taƙama da ji da kansu. A ce 'yar aikin da suka raina ta sharara musu maruka. Yaya mutum yake zaton za su ji? Take ta ji wani ƙwarin gwiwa ya zo mata. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba ta buɗe tafukan hannunta ta saita a kan fuskar Taufiƙa, ji kake tas kafin ta dawo hayyacinta ta ɗora wa Siddiƙa nata. Kana ta juya ta tattake ta sharara wa Farida wanda ya fi nasu ƙarfi da zafi. Ai kuwa Farida kasa daurewa ta yi kawai sai ta fashe da wani rikitaccen kuka. Ta fita daga ɓangaren gaba ɗaya tana kuka mai ƙarfi. Taufiƙa da Siddiƙa su ma fita suka yi suna mai ɗaukar alwashi da muguwar manufa a kan Bintu. Zuba mata kaifafan idanunsa ya yi yayin da yake ji kamar zai yi dariya saboda lamarin na Bintu akwai ban dariya da kuma takaici. Wato ta samu dama da ƙwarin gwiwa har wani dagewa take tana zabga maruka. Da kuma bai zo ba ko ya za ta yi da su oho. Fita yana cewa, "Ki kawo min kari na yanzun nan, idan kuma suka dawo suka yi miki duka babu ruwana." Kafin ya kammala rufe bakinsa ta zunduma filas ɗin kunun gyaɗa da na ƙosai har ta riga shi fita daga kicin ɗin. Binta ya yi da kallo cike da mamakin tsoro irin nata.
Kuka take yi sosai wanda yake cike da sangarta da kuma son ƙara wa miya gishiri. Faɗawa falon nasu ta tana mai ƙara zuzuta lamarin da shegen kukanta. Hajiya Saratu da ta fito daga kicin hannunta ɗauke da ruwan jarka ta yi turus tana kallon borin da Farida ke yi cikin tsakiyar falon. Cikin ɗaga murya ta ce, ke lafiyarki kuwa kamar wadda aka yi wa mutuwa? Farida ta miƙe zaune cikin rikici irin na auta ta ce, Momi, wallahi gara min mutuwa da irin cin mutuncin da aka yi min. Yau ki duba ki gani, marin 'yar aiki ne da marin ƙaton namiji akan wannan kyakkyawar fuskar tawa. A hankali Hajiya Saratu ta samu guri ta zauna tana bin Farida da wani irin kallon tuhuma. Kawar da kanta ta yi tana zumbura baki don ta san mominta ba goyon bayanta za ta yi ba. Ai kuwa cikin ɓata fuska Hajiya Saratu ta ce, me kika yi mata? Don na san ruwa baya tsami banza, tabbas akwai abin da kika yi mata. Ke da su Siddiƙa, don na tabbatar yarinyar nan ba za ta mare ki da gangan ba. Dadi ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, cike da kulawa yake duban Farida kana ya ce, auta, me ke faruwa ne? Da sauri ta isa gurinsa ta raɓa jikinsa ta ce, Dadi, marar maka ne aka yi kuma na zo na faɗa wa Momi ta rufe ni da faɗa ba tare da ta saurare ni ba. Alhaji Habib ya maida dubansa kan Hajiya Saratu ya ce, haba Saratu, me yasa kike haka ne? Idan ba ki rarrashe ta ba waye zai rarrashe ta? Gaskiya ba na son haka. Hajiya Saratu ta yi murmushin takaici kana ta ce, ni ban yi mata faɗa don wani abu ba sai dan na san ba ta da gaskiya. Kuma kai ma ka san halin ‘yarka, sai dai so ya rufe maka idanu. Zama ya yi tare da Farida kana ya ce, ai ban ce miki ba ta da laifi ba, amma ai kya saurare ta ki ji ba'asi tunda ita aka mara. Juyawa yana duban Farida ya ce, auta, gaya min me ya faru aka mare ki? Nan kuwa Farida ta karkace ta shiga faɗar ƙarya da gaskiya. Tana gamawa Momi Sara ta dube ta ce, yanzu ke biki ji kunyar ƙaryar da kika zauna kina sheƙa mana ba? Tura baki ta yi ta ce, ni kam gaskiya na faɗa. To mun ji nasu laifin, ke kuma ina naki yake? Shiru ta yi ba tare da ta kula momin tata ba. Dadin Farida ya ce, gaskiya ba su kyauta ba da suka mare ki har su biyu don mugunta, amma ki yi haƙuri kar ki kuma shiga harkar su, babu ruwanki da su, kin ji auta? Tashi ta yi ta nufi hanyar ɗakinta sai kuma ta dakata tare da juyowa, fuskarta babu alamun wasa sai tsantsar burin ɗaukar fansa ta ce, Dadi, ba na yafiya kuma ba zan yafe musu ba har sai ranar da na ɗauki fansa. Na gansu suna kuka fiye da kukan da suka sa ni. Wucewa ta yi ɗakinta ta yi cikin sassarfa. Wani mugun kallon Momi Sara ta shiga wullawa mijin nata, kallon ka ga irin ta ko? Miƙewa ta yi ta bar sa nan zaune yana murmushi wanda ni kaina ban san manufar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.